Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Kin Romance kashi na 13. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun ji inda Fuad yake tambayar Hana abin da ya haɗa ta da Dida, sai take ce mai, kawai fa zuwa ne na tarar da su sun cika gidan da kiɗa suna shan shisha, shine na ce gidan Sheikh Fuad ba a shaye-shaye, suka tsaya suna min tashanci, na ce su fice mana daga gida, na ga dai ai amanar gidanka ka bar min ko. A nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ga mai neman ƙarin bayani ga lambar mu ta WhatsApp 08037433613. Sannan kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Dariya sosai ta bashi har tashi zaune ya ce, "Au haba, ni ne sa'an ki ko saboda kin ga kina sa ni kuka a gado. Oke, yaushe za ki biyo ni?" Zaro ido ta ce, "Na biyo ka kuma na yi maka me?" Cikin salansa na sata zuciya ce, "Ki taimake ni, ki tallafe ni, ki bani kulawa, ki killace ni, ki alkinta kayanki. My nanny, seriously, idan kina son na zauna a Texas, to ki karkaɗe passport ɗinki, zan sa Shazam ya gama miki komai. Jibi jirgin mu zai zo Najeriya, zai kwana 2, zai juyo, ki biyo su ku taho, in ba haka ba tarbiyyar da kika bani ta date za ta watse, wallahi zan koma ruwa." Kar yadda kai ta ce, "Kana sha'awar hakan kenan?" Murmushi ya ce, "Ba na yi nani, but ki fahimci mijinki, ba na iya doguwar rayuwa cikin aminci babu gurin ban ruwa. Ki gane ina da matuƙar buƙata, kullum burina in ji ni lintsim a cikin ki ina nutsu." Dariya sosai ya bata ta ce, "Kai baka jin kunya ko?" Shi ma 'yar ƙaramar dariya ya ce, "Bayan kin gama iskanta ni kin kai ni ƙarshen daɗin. Please ɗan taɓa min gona ta ki ji da danshi." Lumshe idanunta ta ce, "Ceri, ka san me?" Girgiza kai ya ce, "A'a matar Ceri." Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Faɗa min mana mai nani." Dariya ta ce, "Kar ka ce bani da kunya, da sai na ce maka ni ma gidina ruwa yake yi sai ƙaiƙayi yake min. Allah ka iya zancen iskanci mai daɗi, ni ka san me za ka min na yi bacci?" Tuni ta kwance mai notukan nutsuwarsa, antena ɗinsa ta yi wata iriya haniniya ta miƙe samɓal. Muryarsa ta canza zuwa sexy tone ya ce, "Faɗa min." ‘Yar dariya ta yi ta ce, "Za ka yi min?" Limshe idanunsa ya ce, "Me zai hana?" Narkar da murya ta yi ta ce, "Ya na ji muryarka ta canza to?" Iska ya furzai ya ce, "Antena ta ce ta miƙe, ya zaki da ni?" Dariya ta yi ta ce, "Yauwa na yi maka wayo, dama hotonta nake so ka yi min in zan kwanta na rinƙa ganinta, hakan zai sa na ƙara shaƙuwa da ita kafin ka dawo." Duk da yana cikin yanayi sai da ta bashi dariya. "Oke, buɗe ɗaya warki, tashi ki cire kayanki, ki kunna min haske, zan ki ta waya." Wani ihu ta yi ta ce, "Zan ji shi ma ya yake, da wuya yanda irin yadda yake min nake suma ko kuwa daɗi ne da shi." Kunna wayar ta gama sacin sannan ta tsaya ta kunna data kamar yadda ya ce, tana jin yadda yake sauke numfashi. Bidiyo call nasa ta gani, ta yi maza ta danna accepting. Ya haska mata antena ɗinsa, ya shafa hularta, ya ɗan danna ɓularta, ya dangwalo ruwan da ta fara fitarwa. Gaba ɗaya jikar jikinta ta tashi ta yi wani irin yar ta ce, "Ah Cherry, delicious, zan sha." Wani nishi ya saki ya ce, "Cire kayanki ki matso min da na shaninki." Ba ta yi masa musu ba, a'atu ranar biyan buƙata ai rai ba a bakin komai yake ba, kuma ta san dai iya jarabarsa ba zai dawo yanzu ba. Haska masa na shanin ta ce, "Wash my nani, zan sha, samun a bakina, matsa min su, mulmula min su." Babu musu ta fara masa yadda ya ce yana so, shi kuma yana shafa antenarsa yana lasan lip ɗinsa. Cewa ya ta haska masa ƙasan, haka ta haska masa, ya ce ta sa yatsanta ta dangwalo. Ta kuwa saka ta dangwalo tana shafawa a cinyarta, ta yana koya mata duk yadda za ta yi. A haka sai da ta yi releasing yana ganin yadda jikinta yake rawa. Bayan ta yi release ne shi ma ya saki nishi mai ƙarfi ya yi nasa explode ɗin. Suka zuba wa juna ido ƙyar ta wayar, ita ne ta fara yin ƙasa da idonta ta ce, "Ka daina kallo natu." Ajiyar zuciya ya mai haɗe da murmushi ya ce, "Kin sallame ni yau na samu nutsuwa sosai, yanzu yaushe za ki taho?" A rararsa ta yi ta wasa ta ce, "Ni ka kwanta ma yi magana da safe." Bai musa mata ba, suka yi sallama yana mata godiya, ta kashe datar ta faɗa wanka, ta tsarkake jikinta ta yi nafila ta zauna tana tasbihi ga Ubangiji. Bata kwanta ba sai 3 saura bacci ya ɗauke ta, da asuba yau ma shine ya tashe ta.
Ta yi sallah ta sake kwanciya a gurin, bacci ya ɗauke ta, ji ta yi ana bubbuga mata ƙofa. Tashi ta da bacci a kanta tana cewa waye, ƙin ba ta amsa aka yi, ta sauke ajiyar numfashi tana tattara sumarta, ta watsa ta baya ta buɗe ƙofar. Dida ta gani tsaye daga ita sai rigar bacci tana taunar cigam. Ta tsaya ta zuba mata ido, sai da gaban Dida ya faɗi ganin ta tsaye daga ita sai rigar bacci iya cinya. Ga uban gashin nan kai daga gani ka san yana cin kuɗi. Miƙa tai tana yi wa Dida wani kallon wulaƙanci ta ce lafiya? Kallonta Dida ta yi sama da ƙasa ta yi ƙarfin hali ta ce ya kamata a ce kafin wancan mutumin ya tafi ya sanar da ke aikinki. Ko da yake yanzu ma ya wakilta ni ki fito ki sama min abin da zan ci, yunwa nake ji. Kallonta ta yi tsaf ta yi murmushi da ita kaɗai ta san ma'anarsa, ta juya ta shige ciki. Dida na shirin magana ta datso ƙofarta har tana bige ta. Kwanciya ta kuma yi, bacci take ji sosai, bata kuma tashi ba sai ƙarfe 11:08. Ta yi wanka ta shirya cikin riga da siket na atamfa, ta zauna a falonta kasancewar Alhamis ce da azumi ta tashi. Haka ta yi ni daga bacci sai bacci, wayoyinta duka babu wacce ta kunna. Sai bayan ta sha ruwa tana kunnawa ta ga miss call ɗinsa. Ta bi ya ɗaga yana mata masifar ba ta jin tausayinsa, shi yasa take kashe wayarta yi ta neman ta bai same ta ba. Haƙuri ta bashi ya ce kar ta kuma kashewa, ta ce masa to. Suka ci gaba da hirarsu yana taya ta shirmanta, sun daɗe sannan suka yi sallama ta kwanta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, Hanan tana rayuwarta cikin kwanciyar hankali. Tsakaninta da Fuad wani tattali yake yi da kulawa, kullum suna makala a waya ko suna chat. Ya yi nacin ta bisa taƙi, ba komai ke hana ta yarda ta bisa ba, sai tunanin irin yadda za su kasance idan aka ce daga shi sai ita za su rayu. A nan ma da ɗagin ƙafa bai saurara mata ba, bare can da babu mai shiga tsakaninsu. Sosai yake mamakin yadda duk ranar da bai samu Hanna a waya ba yake shiga matsananciyar damuwa. Ya yi ni babu walwala inda yake mantawa da Dida a cikin rayuwarsa. Sometimes ita ke kiransa ta yi ta masa ƙorafi saboda ya ga ya same ta ya daina kulawa da ita. Tsakaninta ma da Hanna zama ake yi na in kin isa, zaman doya da manja, babu wata jituwa kyakkyawa ko gaisawa bayi suke ba. Jadida baƙin kishi da hassada, ita kuma Hanna ba ma ta sa ta a ranta ba, bare ta dame ta, harkar gabanta kawai take yi. Tun satinsa guda ta fara tafiya zuwa aiki a wata babbar ma'aikatar gwamnatin tarayya, albashinta ne mai mugun kauri. Duk da bai wani dame ta ba domin kullum ta ɓangaren mijinsu cikin yi mata aike yake, haka Baffa haka Moddi. Ba ta da babu cikin rayuwarta ko kaɗan. Ga wata arniyar mota da Moddi ya kawo mata, nan ne Fadida ta tashi hankalin Fuad. Wai munafunci ne, shine yake wa Hanna komai ake fakewa da babanta ne. Ita ‘yar waye za a rinƙa kashe mata manyan kuɗaɗe haka? Shi dai bai kula ta ba saboda ya fahimci gaba ɗaya hassada haukata Dida zai yi, wacce take yi don ita kuma bata san ma tana yi ba. Abu ɗaya da yake damun Hanna kuma duk wautarta ta kasa faɗa wa Fuad yanda kwata-kwata Dida ba ta zaman gida, sau tari ma sai ta kwana biyu ba ta nan. A hakan ne ita kuma ta samu Alhaji Munzali, wani sanata ne farkanta, ta matsa masa lamba ya siya mata mota irin ta Hanna. Taso da suka je aka nuna musu motoci, aka faɗa musu kuɗin, ya ce shi ba shi da kuɗin siyar motar 75 miliyan. Ta yi haƙuri da ta 10 miliyan, idan ya sake samun dama sai ya canza mata, a haka har ta je kan wacce take so. Ranar da ta ji kuɗin motar Hanna kamar ta yi hauka, haka ta tafi gidansu ta sawa Hajiya Huwaila kuka, da ƙyar ta rarrashe ta, a nan take faɗa mata. Ai mahaifin Hanna shine attajiri ba mahaifin Fuad ba. A binciken da ta yi, shi Baffa babban aminin Modibbo Usman ne, kuma babban yaronsa wadda dukkan sirrin dukiyarsa yake hannunsa. Moddi Usman basarake ne kuma muloniya, shi tsarinsa baya barin 'ya'yansa mata su zaɓi miji, kuma baya ba wanda ya taɓa nuna yana son 'ya'yansa aurensu. Haka suke kamar hurul aini wajen kyau, sannan 'ya'yansa ba sa taɓa boranci domin babban malami ne da yake gyara yaransa tun suna jarirai saboda kyawunsu. Hanna ita ce auta kuma ita ce mafi soyuwa a ransa cikin 'ya'yansa. Shi yasa ya damƙa ta a hannun amininsa Mu'az ta hanyar bawa Fuad aurenta. Suna da wani sirri da Allah ne ya ba su ko nema musu akai har yanzu babu wanda ya sani. Sun kasance suna da baiwar da duk namijin da tsautsayi ya sa ya ratsa gonarsu, to sai sun mallake sa a ruwan sanyi kuma sihiri baya huda su. Hasali ma in dai namiji yana kwanciya da 'ya'yan Maddi, To duk wani sihiri na jikinsa warwarewa yake yi. Dida, na san abin da kike ji a ranki da baƙin ciki, kana tare da masoyinka kawai cikin ruwan sanyi a zo a farraƙa ku. Ni dai shawarar da zan baki, tunda Allah ya sa kina cikin gidan a zaune, ki kwantar da hankalinki, wallahi wannan faɗan ba na sihiri ba ne, domin kina yi babu wata wata kanki zai dawo. Dida, ba za ki taɓa samun kulawar Fu'ad ba, domin wacce ya miki a baya ma kin san sai da muka nemo ta da kuɗaɗe ba na wasa ba. To yanzu babu dama, asarar kuɗi ne za mu yi ta yi idan muka ce za mu yi masa wannan aiki. Kawai sai dai mu shigar da makirci cikin zaman, shi ne za mu samu yadda muke so. Yauwa, ni daman ina da tambaya a gare ki. Wai anya Fu'ad ba shi da matsala kuwa? Na ji an tafi wata 3 da aurenku har yanzu babu wani bayani. Ko ita waccan ta samu ciki, ke ce kika barbaɗar a titi? Jan numfashi Dida ta wannan labarin ya razana ta, a ce asiri yanzu ba zai yi aiki a kan Fu'ad ba. Ita dama asiri ne ya haɗa ta da shi, to yanzu ina ta kama? A zahiri kuma sai ta ce, ni ina zan sani tunda sai na yi kwanaki ma bana gidan, kuma dama ina zarginsa sai baƙar jaraba, amma ruwansa baya da ƙarfin yin ciki. Na ga iyakar zamana da shi, shekara ta 3 na daina fulani ina jiran ya yi min ciki, abin ya faskara, amma yanzu jira nake ya dawo. Ko bai min ciki ba sai na yo ciki a waje na kawo masa. Tattaunawa suka ci gaba da yi suna saƙar su a mugun zare har dare. Ita kuwa Hanna tunda ta dawo daga aiki wajen 3 ta yi wanka, yau hutu take ji. Ta haye gadonta ta ɗauki wayarta. Jiya Fu'ad ya kira ta ta yi bacci, yanzu kuma tun safe take kiran wayoyinsa ba sa shiga. Duk ta bi ta damu. Ji ta an buɗe gate, tunaninta Dida ce ta dawo. Ta kuwa shige bayi da nufin ɗauro alwalar magariba. Ta ji an buɗe ƙofar ɗakin nata. Sosai ta shiga da mamaki, wani ɓangare na hancinta na shaƙo mata ƙamshin turaren mai gidanta. Buɗe ƙofar ta ta fito tana share fuskarta da tawul. Ta ji an yi sama da ita, ta saki ƙara a razane, ta buɗe idonta a kan fuskar shi. Ajiyar zuciya ta sauke, ta saƙalo wuyansa tana faɗaɗa fara'arta ta ce, kai kuma daga ina haka kamar an jefo ka? Dire ta yi a gadon ya ce, ba dai ni kike wa ƙwalilan kayan daɗi ba saboda kin ga bana kusa? To na zo na karɓi haƙƙina, a yunwance nake wallahi, tablet ɗin da nake sha take ɗauke mun filin cikin kwanakin nan ma ta daina ɗauke ni. Kwana nake bana bacci, kin ga fa. Ya fara zare bel ɗinsa ta ce, a'a Celi, dan Allah ka bari ka yi wanka ka yi sallah. Kamar dai a lissafi ba a nan za ka sauka ba, gurin amaryarka kake ko? Haɗe rai ya ce, ko a gurin wa nake sai na ki wallahi, babu abin da zan iya idan ban ki ba. Kwalkwal idanunta ya kawo ruwa, Allah ya yi dare gari ya waye, daga zuwansa zai fara bata gwala-gwalan azaba da wannan murɗaɗɗiyar abar tasa. Da ko a bidiyo call take tsoronta, ko da yake ba zai fahimci tsoronsa take ji ba, tunda kullum cikin nuna masa take kewar daɗinsa take yi. Ji ta ya ɗago kanta ya ɗora bakinsa saman eyelashes nata, ya lumshe nasa idanun, ya matso da ita jikinsa yana shafa bayanta ya ce, me yasa ki hawaye? Biki murnar ganina ba ne? Saurin girgiza masa kai ta ce, kai sai ka ce sai kayi, kuma ni tsoro nake ji, gabana sai faɗuwa yake. Ɗago fuskar ta ya ce, ki ji mara kunyar yarinya, nan ne kike faɗawa kina jin tsoro bayan kin riga kin gama kalle ni a bidiyo call? Please kar ki rena min hankali mai nani, a mugun matsanaki, marata kamar za ta fashe fa. Bata kuma magana ba, ya shigar da ita jikinsa yana ci gaba da shafa bayanta. Ya zara hular kanta, ƙamshin gashinta ya shaƙa mai masifar daɗi da kashe jiki. Ya sauke wata ajiyar zuciya mai ƙarfi ya ce, my nani, I miss you. Bata iya ce masa ƙala ba, ya zamar da ita, ya kwantar da ita tare da ɗora kanta bisa filo. Ya haɗe bakinsu yana cakuɗa mata gashin kanta. Yana shan bakinta zuwa wuyanta, da haka ya zame komai na jikinsa. Ya cire mata nata ya ɗora bakinsa bisa na shanunta da kullum take masa dangwalili da su a bidiyo call. Ya kama da sauri ya fara sha da wani salo mai rikita ɗan adam. Maimakon zafin da take ji a baya yanzu daɗi take ji sosai, hakan ya sa ta sanya hannu ta tallafa kansa tana sauke numfashi slow. Ya gane tana karɓar saƙonsa, da haka ya ƙara ƙaimi wajen tsotsar na shanun nata, yana matsa ɗayan tare da shafa lips ɗinta masu faɗi. Yanda yake sarrafa numfashin a bakinsa ya sa jikinta yin wani sanyi, tana jin wani yanayi na kasala na shigarta. Ga wani daɗi wanda bata san da me za ta kwatanta shi ba, bata san sanda ya janye bakinsa ba. Sai da ta ji shi saman hall ɗinta ta saki wata ajiyar zuciya mai ƙarfi ta ce, "Ah Cherry."
Kama belin ta yi da harshensa, ta saki wani nishi na daɗi tana gantsare masa, tana janye ƙafa, but ya yi mata riƙon tsauri, shan gabanta yake yana lumshe ido. Janyewa ta yi, ya maza ya sake dawo da ita, ya ci gaba da tsotsarta, ya ɗaga fatar gabanta yana su ɗan lungu da saƙo da harshensa. Sosai ya rikita mata lissafi, ya dagula mata yanayi, ya haukata ta, sai fusgewa take tana zillewa yana ƙara matse ta. Ganin yadda ya dage tura mata harshe yana tsotsar belinta, ya sa ta saka masa kuka mai haɗe da ihu, faɗi take, "Wai, wayyo Hama, ah, wayyo headquarter ta, wayyo Hama, ni wannan abun neman haukata ne yake, don Allah ka shiga ho, ni kawai ka shiga police, ka shiga ceri." Abin da yake so ya ji ta faɗa kenan, aikuwa ya haura samanta, ya tankwashe ƙafafunsa, ya janyo ta, ya tala mata ƙafafu, ya kama murɗaɗɗiyar abarsa, ya danna mata a gabanta. Sai da ta suma ta dawo saboda zafin da ta ji lokacin da yake ƙoƙarin shigarta. Ta saki wani ihu da ya sanya shi saurin rufe mata baki. Ya ci gaba da neman hanya sai da ya samu daidaito, sannan ya ƙanƙame waist ɗinta. Ya saki wani ihu mai ƙarfi ya ce, "Nani, headquarter ɗinki mayan ƙarfe ne a ciki. Ah, ya riƙe ni, ya hana ni motsawa, wayyo." Da ƙyar ya samu ya fara kaiwa da kawowa da antenna ɗinsa. Yana soka ta can ciki, yana taɓo wata tsoka mai ɗumi da azabar laushi. Daɗin yanayin ya fi kowane yanayi na rayuwarsa, ba zai iya ba da labarin wannan daɗin ba. Shi dai ya ɗauke shi a ƙarshen daɗin da zai ji a duniya, in dai da mace ne to ya gama ji, Ruma ƙarshe ce. Babu wace mace da ta kai ta daɗi a duniya. Da wannan ya ci gaba da buga mata aiki, su ne har isha, sannan suka kawo suka runguma juna. Sosai ta sha ruwan albarka a wannan dare, kuma ta ji a jikinta duk kuwa da cewa wahalar ta ragu. Sosai kuma ta ɗan faso garɗin abin, musamman idan ya danna antena ɗinsa can ciki ɗin nan. Shiɗewa take saboda daɗi, da ƙyar suka rabu, suka yi wanka tare yana ta tattalinta, suka yi sallan magariba da isha. Sai lokacin ya shafa cikinsa ya ce, "Baki bani abinci ba." Sauke idanunta ƙasa ta yi ta ce, "Ai ka ce ba ka ci, di kawai kake buƙata." Murmushi yana wasa da sumarta ya ce, "Na ɗan taɓa, sai a sama min abinci." Tashi ta yi ta ce, "Ka yi sa'a kuwa yau na yi girki. Allah ya sa kana cin tuwo." Binta ya kicin ɗin suka zubo abincin suka baje a falon suka ci tare, sannan ya ce ta tashi ta raka shi anguwa. Duk da gajiyar da ta yi haka ta ɗauki mayafinta suka fita, motarta suka shiga tana kwance a jikinsa, yana dirabin suka nufi gidansu. Ta kalle shi ya ɗaga kira ya ce, "Ban je mun gaisa ba, ina sauka gurin ki ne ki ciyar da ni na samu nutsuwar gane komai." Murmushi kawai ta yi masa, suka yi fakin ya fito, ita ma fitowa ta yi riƙe da hannunsa. Suka nufi cikin gidan, cikin sa'a kuwa kowa yana falon har da Fa'iz suka gaisa. Ana ta tambayarsa aiki da hanya yana amsawa. Yana bin Hanna da ta lafe a jikin Ammi da kallo, Ammi ce ta ce, "Fu'ad, ka ce sai ƙarshen shekara za ka dawo, kuma na ganka yanzu lafiya dai ko?" Sosa kansa yana ɗan yaƙe ya ce, "Ammi, ai dama ba ku so na jima ba. Ko a addini wata 3 aka yarda ka bar iyalinka idan uzuri na larura ya gifta, na ce ku bani ita mu tafi, kun ƙi." Ta san dama ta malam ba ta wuce amin, mama ta ce, "To banda abin ka Fu'ad, ga wacce ba ta komai sai gantala a gari, ya za a ka ce sai dai mai abin yi za ka tafi, ka ɗauki Dida mana ku tafi tare." Ɗagowa ya da sauri, Allah ɗaya ya manta da rayuwar Dida a gidansa. Sai yanzu ya tuna ashe shi ya sa Hanna ta ce masa ba a faɗinta za ta sauka ba. Numfashi ya sauke ya ce, "Haka ne, amma ita Dida ba ta da cikakkiyar lafiyar ɗaukar damuwata." Daga haka ya miƙe ya ce, "Ki taso mu tafi, bacci nake ji." Miƙewa ta yi suka fita suka shiga mota suka nufi wani gurin sai da kayan mata. Ya siya mata masu kyau, bayan sun taho ne ya ce mata, "Ina Dida?" Kallonsa ta yi ta kau da kai ya ce, "Kamar ba ta gidan nan ko na ne?" Yarfa hannu ta ce, "Tuni ya za a yi na sani, tana ɓangaren ta ina nawa." Cije lips ɗin sai ya ce, "Okay, irin amanar da na baki kenan, irin riƙon amanar ki kenan." Da sauri ta dube shi ta ce, "Ni amanar gidanka ka bani ba ta matarka ba, don haka abin da ka sa ni shi na yi, babu ruwana da abin da bai shafe ni ba." Ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na King Romance, wanda Ummu Hairan ta wallafa yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Kar ku manta idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.